Subhanallah. Wannan zaman namu gaskiya ba zai wa kowa daɗi ba a nan. Hakika na tafka kuskure a rayuwata. Domin lokacin da mahaifiyar Yasmin za ta haihu, ni da matata mun kai ta asibiti. Ina asibitin sai amini na ya kira ni da wata magana.
Ina fa cikin damuwa.
Me ke faruwa?
Babban tashin hankali. Rashin samun nutsuwa. Matata ce ta haihu. Kuma ɗan ya zo babu rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mayar da iwalinsa.
Amma likita ya tabbatar min ba za ta sake haihuwa.
Subhanallah.
To shi ne na yanke shawara ko in je gidan marayu in ɗauko yaro in raine shi da kanmu.
A'a, ba zan bari ka yi haka ba. Domin matar ƙanina mun kai ta asibiti, kuma likita ya bani tabbacin 'yan biyu za ta haifa insha Allah. Saboda haka zan baka ɗaya daga ciki. Halak malak.
Halacci shiri ne mai dogon zango.